Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar yadda kuka sani kuma shirin ya al'adanta, shiri ne da muke tattaunawa akan abubuwan da suke faruwa ko kuma suka shafi rayuwar al'umma. Ta wannan makon za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato sha'anin aikin gwamnati, shugabanci da ma halin da ƙasa take ciki. Kuma domin tattaunawa a wannan makon mun yi nasarar gayyato ɗaya daga cikin fitattun mutane waɗanda suka yi fice musamman a sha'anin na aikin gwamnati kuma suka ga jiya kana suke kan ganin yau, wanda ma ya wallafa wato wani littafi sukutun da ake kira Civil Service and Governance in Nigeria, wato aikin gwamnati da kuma sha'anin shugabanci a Nigeria. To bakon namu dai sananne ne kuma kana mai riƙe da sarautar gargajiya, domin kuwa shine Madawakin Gwandu, Alhaji Idris Muhammad Koko. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa cikin shirin.
Masha Allah.
Yawwa.
Na gode.
Masha Allah. To idan za mu fara, menene aikin gwamnati?
To ka tambaye ni sha'anin halin mulki ko?
Na'am, aikin gwamnati.
Na aikin gwamnati. To kamar yadda na faɗa a cikin zamanmu na jiya, ni yanzu ina shekara 65.
65.
65, don na samu zama jami'in mulki a 1959 ƙarƙashin gwamnatin Sir Ahmadu Bello Sardauna. Kuma na yi shi, na yi shiga, na yi ayyuka da yawa a cikin wannan gwamnati har lokacin da aka yi juyin mulki na farko. Kuma na taɓa yi a cikin federal government, na yi minista zamanin Alhaji Shehu Shagari. To dai na zama ministries da yawa, ina permanent secretary har head of civil service. To abinda zan faɗa shine ita dai gwamnati babban aikinta kare rayuwar jama'a da dukiyarsu, a zauna cikin kwanciyar hankali da walwala, kowa a bashi haƙƙinsa, kowa a bashi tsaro, a tabbatar da ba a bar kowa da yunwa ba, ko ƙishirwa, ko muhalli wurin zama, ko lafiyarsa, ko ilmantar da shi. To abubuwa sun faru lokacin da can farko na ce muku na yi aiki a head of civil service.
Ma'ana shugaban
Na yi ritaya. To abubuwan da ni bayan wancan, akwai abubuwa da nake tunawa, kamar lokacin da na yi ritaya, bankin nan na Arewa, wanda duk jihohin Arewa 19 ɗin nan su suka mallake shi. To mun yi abin nan, sorry, lokacin ma kai ina cikin aiki, permanent secretary finance na jihohi nan 19 su ne directors na board of director na Bankin Arewa. Marigayi Alhaji Waziri Ibrahim, wanda ya yi minista ƙarƙashin gwamnatin Abubakar Tafawa Balewa, shine chairman namu. To a lokacin nan muka yi katafaren ginin nan da a Kano ana ce mishi Ahmadu Bello House ko?
Ko kuka gina kenan.
To a lokacin nan Muka gina shi. Military President Babangida shi ya buɗa shi. A lokacin da duk Najeriya babu gina guda wanda ya kai shi. Don ko a lokacin nan naira tana da ƙarfi, miliyan
Kuɗi ne.
28 muka gina shi.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. Yanzu biliyan, don ko ne miliyan yanzu ya zama biliyan. To da shi da Marketing Board mun ƙare maganar yadda duk arzikin Najeriya aka gina shi akan aikin da Bank of the North da NNDC na Kaduna ya yi, aka gudanar da gwamnati ta wajen gyaɗa da auduga da ƙiraga da fata da abin nan kuza. To a zamana chairman, director na wannan banki ya buɗe min ido ga sanin sha'anin banki. Har lokacin da kuma aka ƙara ƙirƙirar state, muka komo muna Sokoto State, wato Sokoto, Zamfara da Kebbi.
Suka zamo jiha.
Muka yi wani banki shi ko da ake Gamji Bank. Kuma duk jihohin Arewa kowane ya yi nashi don ci gaba da bunƙasa arzikin Arewa. Domin abin da ya faru, da aka samu juyin mulki a 1966, gaskiya abubuwa sun faru na bayan yaƙi na an kai na basasa, an ƙara karkasa Arewa, aka yi jihohi, kudu ma aka yi haka. To wannan ya sa da Marketing Board, wadda ita ke sayan duka amfanin gona a kai a saida, da kuma NNDC, ita ko textile industry da aka yi Kaduna da Kano da kuɗin sai abin da gwamnatin Sardauna suka ce duk wani wanda yake son ya samu auduga da gyaɗa da sauƙi ya zo Arewa ya kafa masana'antu domin a tabbatar da amfanin gona da aka samu daga talakawan Arewa ya amfane su cikin Arewa. Don abin da muka gane wannan, ina minista a 1983 ɗin nan.
Shekara
Na sa wani aboki nawa, Wazirin Katsina, marigayi Alhaji Hamza Zayyad, masanin sha'anin kuɗin Najeriya, shi ma ya zama darakta na bank. Na ce in samu makama ta aikin commerce and industry. Jiya na gaya muku irin sa ƙafa wando da na yi da senators kan batun import license. Na ƙi. Na ce to yanzu ina son in san shin ma'aikatan ne, wato industries na kasuwanci na Najeriya, da ina da ina suke. Don na ga Arewa, Sardauna ya yi ƙoƙari ya ce duk wanda zai zo Arewa shi kafa masaƙin ne ko wajen yin man gyaɗa ko da auduga, za a ba shi gyaɗa da auduga da arha, kuma ya yi amfani aka samu. To ina son in san yanzu a halin yanzu, ni ko na zo ina Minister of Commerce, menene matsayin Arewa da duk dai sauran jihohi, ina abin nan ma'aikatan nan suke. Ya ɗauki kwana 2 ya yi min ɗan report. To lokacin nan na gane kashi 80% na industries
Kamfuna.
Da kamfuna na Najeriya suna Lagos ko Ibadan.
Tun a wancan lokacin ma.
A wannan lokacin. Abin ya tada mai hankali kenan, Arewa mu Iyakanmu mu kawo kayan aiki, mu kawo gyaɗa, mu kawo auduga, mu kawo wake, mu kawo tumatir, mu Kawo attarugu, mu kawo menene, mu iyakanmu Producers, mu kawo kayan, amma da aka sarrafa su, kashi 80 yana kudu.
abubuwan da ake buƙata. abubuwan sarrafawa. Shi ake processing.
Mu 20% ɗin gafa da ya rage, kila 10% na wajen Enugu da wasu arewa da yake wajen ba mu wuce 10% ba. Ka gane abin da ka nufi? Wato ko in an ka sayi ko tumatur ko albasa ko tafarnuwa, kayan dai da manoma muka yi, in an sayi abin da aka ba ka kai, bayan an yi shi an sa shi cikin gwangwani, a maida muna kuma.
Kuma mu ƙara saye.
Kuma dole mu saya. Kuma bari in baku misali ku gane abin da yake faruwa. Kamar misali shanu. Kun san aka sa ga mota a yi lodi a kai Kurmi?
Har yanzu ma.
Har yanzu ana yi ko?
Har yanzu.
To ina tabbata ma duk wanda ya ɗauki sa bajini cikakke ya kai Legas ko abin ya saida, aka feɗe sannan aka ɗebe ƙahonin shi da fatar shi da jinin shi Da ƙashin shi, su da aka tara su gehe guda, aka sarrafa su.
da ƙashi.
Shi wannan mai industry da Lagos, abin da ya samu duk ya hi naman.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ya hi naman.
Ya hi naman. Ah, to kaga ƙahonin nan, glue wanda ake na gas. Kaga fatan nan ƙirgi ne, wani ana nasa, ana iya sa a raba shi biyu, a feƙe a yi suwaidi da shi. Jinin nan da shi ake abincin abin nan kaji. To shi na nan arewa, sai wannan policy da aka yi shi ɗaya ya sa wai 'yan waɗannan muka samu bara-bara ɗin nan. To yanzu in ka je duk sun ruguje.
Subhanallah.
Ka je Kaduna ka gani industry nawa ka aiki, ka je Kano ka gani, sai na Kwara.
Duk sun ruguje.
Duk sun ruguje.
To yanzu la'akari da ƙila shimfiɗar da ka yi mana na ƙila lokacin da ka shafe a aikin gwamnati da kuma sha'anin shugabanci a wancan lokacin, mu duba a kwatanta da halin da ƙasa take ciki yanzu a Najeriya, ya za ka kwatanta yanayin da Najeriya ke ciki a da da yanzu? Ci gaba aka samu ko ci baya?
Ci gaban mai gina rijiya.
To fa.
Shi ne kana ka ci gaba amma ƙasa ka yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Ka yi gaba ɗaya ƙasa ka yi, ka yi gaba biyu ƙasa ka yi. Ina tabbata ma maganar zama lahiya shi zan fara da shi. Lokacin da ina minista kuma a Legas, ka gane? Mutum ɗan sanda sergeant mai irin 'yan bindigan nan mai revolver six round ko, shi ɗaya ke tsaro na.
Mutum guda?
Guda, kuma sergeant.
A lokacin kana minista?
Ina minista a Lagos, Glover Street. In sahiya ta yi sai ta gida. Na ƙare na mun shirya. Shi zo shi buɗe mota in shi in ganza ya koma ya zauna da shi da direba. Mu bi hanya. Sai mun kawo nan secretariat ɗin nan mai hawa ko nawa ne? Kila zai kai ko 15 ko zuwa 20 haka. Federal Secretariat. Mutane suna nan suna shiga lift. Kila yana ɗaukar mutum 10 ana ta yi. Sai daidai yanzu su ce, "Ku riƙe, ku riƙe lift, ga minista nan zuwa." Daga ni sai sergeant ɗin nan.
Za ku shiga lift ɗin.
Sai su zo sai a buɗa min in shiga a rufe. Mutane floor 1 su hita, 2, 3, 4, 5 inda muke a buɗe in hita da ni da ɗan sergeant ɗina.
Baka da irin jami'an tsaron nan da
Ina, na gaya ma sergeant ɗin nan shi kaɗai ne. Ba magana ko ya kai inspector ba ko ASP, sergeant ne. Kuma kila ko ni na riƙe shi bai kubcewa.
Kuma shi yake tsaron
Ko ni na hi shi jiki. Watan don dai al'ada dai kada a ce minista ta yi ba mai tsaro. Amma wani ranke-ranke.
To hakan na nufin kenan akwai tsaro a da kenan.
Magana shi ne don to wa yake son ya cuta ma, wa ka cuta ma?
A lokacin.
Ah, ban gaya ma ba, Tafawa Balewa yana da gida Lagos. Yana da. To me kake nema gare shi? Amma mutane na cewa kaga in ka ga muzuru na gudun mutane, kajin su shika ci. Ka gane? In muka je muka yi muka ƙare kuma haka sai lokacin tashi ya yi in gan shi. Mu shigo lift, sai na zo gida shi kaɗai ne, sai mu tafi gida ya sauke ni nan inda baƙi na suke. In na ci abinci guest room na nika zakuwa bisa sirri ta in kwanci na ni kaɗai.
Ga hilin Allah.
Kuma ɗan sanda guda ne mai six round ka tsaron da gidana. Iyalai na in suna son su je ko ɗan kasuwa ko escort ma ba su da. Direba ɗaya ka taya da su su shiga ko ina su yi sai su dawo.
Hankali kwance.
Ka gane? Sai ina son ka gane abin nan da ni ayan nan da na ja muku jiya, ita ke aiki ƙasar nan. Allah ba zai canza ni'ima da zama lahiya da kwanciyar hankali da ya ba jama'a sai in su da kansu suka canza. Ka gane? An yi kamar shekara nawa, wata rana sai ni tahi Abuja, akwai wani minista, minister of state mama ba kowa ya kai shi ne na minista irin nawa wanda wani yake aiki karkashi na, shi kuma ƙarƙashin wani yake. Ina son in gan shi. Na zo sai ni iske ƙofar gidan 'yan sanda da bindigogi, Land Rover wata can wata can. Na ce a'a. Sai ni ce kai, ina son ganin minista. Su ce a'a, babu alhaji, zo na.
A lokacin bayan ka bar minista kenan?
Bayan na yi ritaya ma. Ina wani aiki na chairman na GEDA. Student namu muna dan taimaka musu university. Sai na ce to, aka bani kujera na zauna. Aka yi kamar awa ɗaya, minista na can na shiri, ya shirya, ina zaune. Lokacin da ya hito ƙofar gida sai su
Security ɗin.
Security su ce alhaji, ya ce zo, taso. Sai na zo nan kusa da can, sai ya hange ni, sai ya zaburo, ranka ya daɗe, yaya ba ku shigo ba, yaya ku kuka tsaye da shi? Na ce tsaya, dakata minista, sun gaya min kana abin, na san za ka yi, to ni ce a bari sai ka ƙare, gani nan ba abin sauri ba ne. Ya fito, mun gaisa, mun ka shiga. Irin al'adar da mun kai dama, student namu da ke university muna da jam'iyya, muna taimaka musu. Akwai 'yan Kebbi State suna ɗan taimakawa. Muka ƙare, ya fito, na koma gefe guda ni tsaya. Ya ni ta ne ta sai ka ce mun za shi yaƙi.
Da jami'an tsaro.
Jami'an tsaro gaba da baya, bindigogi, wani minister of state. Na ce Jama'a, me ya same mu Najeriya?
Minista guda.
Ni da ke zuwa a Lagos fa kuma, ba wai ko Abuja ba, a Lagos.
Ba arewa ba.
Daga ni sai sa ba arewa ba. Babu fargaba.
To amma me kake gani ya haifar da ita wannan fargaba, kaga kila minista ko wani mai riƙe da madafun iko cike da jami'an tsaro kamar za a je yaƙi?
Ai bari in gaya ma halin da muke ciki yanzu ƙasar nan, ka gane ko? Ba maganar wai kai talaka a kare lahiyarka ba, a yi road block, a sa 'yan sanda suna gadi bisa hanya, ko a ce wani babban jami'i a aje 'yan sanda suna gadin gidan shi. Ina tsammani inda sojojin Najeriya da 'yan sanda ka kai mobilizing, ka ce ku je ku tsare lahiyar mutane kan manyan-manyan hanyoyi, ba zai yi maganin haɗarin da muke ciki ba na kashe-kashe, zubar da mutane, ka gane, zubar da jinin mutane. Domin abin ya zama ruwan dare, duk dazuzzukan nan namu da ya kamata mu yi noma gyaɗa da auduga, duk 'yan bindiga sun cika su.
A lokacin ku akwai masu garkuwa da mutane?
Garkuwa da mutane? Na gaya ma, ina permanent secretary In na tashi hanya, na gaya muku daga nan har Lagos da inda nika bi ko? Shagari, har Tambuwal, har Jega, har Koko, har Ilorin, har ni kaɗai daga ni sai direba na. Kuma da nan in tashi sai Gusau, in Kaduna za mu je daga baya zuwa Abuja ko? Hanyar nan in bi Gusau, Funtuwa, Zaria, Kaduna. In gaya ma ko motar ka ta yi panca, sai in zauna. Kwana ma ya ɗauke ka.
Ko tsakar dare ne?
Da tsakar dare. Sai wani ya biyo ya ce, "Kai bawan Allah, lahiya?" Ya ce, "Wallahi, ashe ban da spare taya, taya ta ta yi faci." Sai a ce, "To, ina?" In ya yi sa'a irin tasu, a ara mai shi sa, ya tahi. Ko dogon ƙarhen ga da kaka ji na kwanan Mafara, ko nan kana kwana.
Wanga dogon ƙarhe yanzu?
Eh, ko nan motar ka ta yi puncture. Akwai wani mutum yana gaya min da shi da iyalin shi, da mota ta lalace, sai da tabarma sun ka kwanta, da ɗiya da komi, sai da safiya ta yi. Ba mai taɓa ka.
To yanzu in kuka ga irin abubuwan da suka faru a lokacin ku da abubuwan da ke faruwa yanzu, ya kuke ji a rayuwa haka?
Abin da an magani in gaya ma, shari'a wadda Turawa suka zo suka aza muna ba ta yi da ƙasar nan. Shekara wajen metin da suka wuce, sadda Shehu Usman ɗan Fodiyo ya tada jihadi, ya tsarkake ƙasar nan, ya kawo shari'a ta zauna da gindinta, ba mai taɓa wani. Akwai wani bature yana rubutu, ya ce ya zo Sokoto. Ka san Turawa sun zo tun zamanin Sultan Bello. Turawa suna zuwa leƙen asiri, suna son su zo su ci Najeriya da Arewa. Baka ji ana cewa Bath Road ba? Ta yi tunan kusa gidan nan na Garba na Dama. Clapperton, gidajen da an kai mu na gidaje kwamishinoni da tun sannan ya zo nan.
Duka Turawa ne, Bath da Clapperton.
Suka je, Sultan Bello ya gan su zo su yi, ya yi musu hammed yana ba su. Suka ce babu hali sai su koma. Sai 1903 suka kawo mana Sokoto Hari.
hari.
Me yasa tun lokacin Sultan Bello ba su yi ba? Ka gane? Sai suka gane wani bature ya ce in mace daga Sokoto ta ɗauki atanta bisa kanta da kayanta na gwal na zinari ta sama Adamawa har ta sauka ba mai taɓa ta.
In ji baturen lokacin.
Kuma ba bature ya ce ba, kuma haka shike. Ban gaya ma, ko yaro da mutane na ce gari gari ƙasa suka tahiya. Shanu da ƙasa aka kora zuwa kurmi. Ka taɓa jin an tare su an amshe? Can da. A sadda akwai gwamnati wadda aka tsoro. Ai ba wai ƙarhinka ba, gaskiyarka. Ru'uba ce. In an ka ce zamanin nan shugabanni suna kula da talaka, ba wai ni na fi kowa gidaje na alfarma ba, ba ni na fi kowa mota ta alfarma ba, ba wane biliyoniya ne, wane biliyoniya ne. Ka gane, ba shi ne manufa ba. In yau, yanzu ba muna da sarkin musulmi na 20 ko? Muna sarkin Gwandu na 20, muna Shehun Borno na 20. Ka gane? Idan ka je Ingila lokacin da Sultan Bello yake sultan, ka duba wane ne prime minister. In ka je America, a nuna ma wane ne yake president. Lokacin da ana sarkin musulmi na biyu, wane ne prime minister na biyu Ingila? Wane ne shugaban America na zamanin da? Federal muke. Irin tsarin mulkin shi, shi muke yi nan.
Tsarin federaliya.
Ka gane? Akwai system. To na wannan har yanzu shina nan. Kuma in gaya ma, in yau ƙasan nan, kamar waɗanda suke predominantly Muslim states ne, irin Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kaduna, Jigawa, Kano, Borno,
Kano. Duka dai jihohin da musulmi suka fi rinjaye.
Yobe, Ilo Inda musulmi suke da vast majority, yau ka ce da gaske ake an tabbatar da shari'a musulunci, In gaya ma, duk wani wanda a cikin daji da bindigogi shina wa mutane barazana, in gaya ma, cikin wata ɗaya ko biyu ya shiga hannu, ko ma ya ce ga makaman na aji, a ce an yi ma afuwa, a je taho. Ka gane? Ba makamai ne ba ke aiki, gaskiya da tsoron Allah da taimakon Allah.
Don haka waɗannan abubuwan shine aka rasa, aka shiga halin da aka shiga na rashin
Ko muna so ko ba mu so, in muna son zama lahiya, a daina zubar da jinin mutane, a daina ƙwace da wani Boko Haram da wani ɗan bindiga da wani armed robber. Yaushe ka dakwa mutum 30 cikin mota da tiɓai, ɗan yaro guda biyu da bindiga, su ce kowa shi kwanta. An mai da su mata, a lalabe a lalabe ce su tafi. To yanzu ma an wuce nan, kwasar su aka ashe cikin daji. Wannan a ba mu miliyan 50, wannan sai an ba mu miliyan kaza. Sai ka ce babu gwamnati. Can da an yi shi zamanin da mulkin na Shehu Dan Fodiyo da halifofi ne an ka kaji ana haka, ko na mulkin na su Sardauna su kaji ana haka.
Amma ranka ya daɗe, wasu na ganin kamar ƙila akwai bambanci lokacin ku da yanzu. Misali, jama'ar da ke akwai, yawan al'umma a yanzu sun fi al'ummar da ke akwai a da yawa.
Menene bambanci? Mu ba mutane ba irin su masu rai? Mu ba mu da buƙata? Mu ma ba mu son ai bushasha? Wane ne ba ya son komi ya ishe shi? Ai haka kake kamar ka ce wai ka ji ana cewa sahabbai, sarkin musulmi Aliyu Abdullahi ya je court, an kai shari'a, bai da shaidu, wani talakan wanda an ce ya je da shi, kai kuma Amirul Mu'minin kai hankuri, ya yi hankuri. Ka ji ana cewa su Umar ɗan Khattab ga yadda yake yi, yawo yake da dare yana jin kukan talakawa, yana biya musu buƙata. Wai ka ce a kai, ai ba ɗaya muke da su ba, ai mu mutanen yanzu a menene muke da su wanda su ba su da? Su ba san daɗin su wahala ba. In kana jin tafsiri, ka ji matan su wanda suka abin ga tankwahar su ce ku bar mu. Wanda mun shi alheri, a yi zakka, a yi komi, a taimaka ma talakawa. Ba ka jin wanda Umar ibn Khattab, in kana jin labari, ba azu nake muku ba, comparative study muke yi. Ga hili nan masallaci shi ka kwana. Har wani mutumin da ƙasar su can shugaba masu bindigogi fake da shi da rana ya zo ya ce ya zo ya gaida Amirul Mu'minin Umar ɗan Khattab, an ce ga hican. Ya ce wani, ya ce wancan mai barcin ne. Ya ce shi dai Umar wanda nika ji ya mallaki duk daular ga daga nan har Paris har Rome duk abin nan, ya ce shi ne. Suka ce dauna zai tashi. Aka yi kiran sallah, Umar ya tashi. Ya zo ya ce mai kai ne Amirul Mu'minin? Ya ce i. Ya ce kake nan ga hili wai hulke? Ya ce har ka ga akwai gaskiya ciki. Wanda a shugaban gaba ɗaya cikin talakawa a masallaci kwance shina barci. Ya ce ga namu ce inda ne baro dogarawa annan ko da yaushe kewaye da shi. Ya ce to ka yi aminci, ka yi gaskiya, ka aminta, ka yi barci. Don haka ina gaya ma, ban da shari'ar musulunci ban ga dalilin da zai sa waɗannan state da ne faɗa ma duk su je su yi taro su ce to mu a sani mun gane bakin zare, shari'ar musulunci za mu yi. Akwai ta dama, Bature bai hana shari'ar musulunci ba. Cewa da aka yi wai zamanin Yarima an ƙaddamar da shari'a. Abinda Allah ya ƙaddamar tun shekara 1400 na abu, mu ne muka lalace.
Masha Allah, muna godiya sosai. To masu kallo, kada ku sha'afa, idan yanzu kuke kama akwatin talabijin ku, kuna kasancewa ne da shirin Duniyar Mu a Yau, wanda muke tattaunawa akan halin da ƙasa take ciki da kuma abubuwan da suka shafi ƙasa da 'yan ƙasa. Muna da tattaunawa ne da Madawakin Gwandu, tsohon minista a lokacin gwamnatin Shagari, wato Alhaji Idris Koko. Za mu je mu ɗan sarara, idan mun dawo shirin Sai ci gaba. To madalla, barka da dawowa ta cikin shirin. To idan za mu ci gaba, Madawaki, mu duba ɓangaren nan na abin da ya shafi tattalin arziki. Duk da albarkatun ƙasa da ake ganin Najeriya tana da shi, watakila arewa tana da albarkar abin da ya shafi noma, kudu albarkar mai da koko da sauransu. To amma 'yan ƙasa kullum cikin kokawa suke, halin matsin rayuwa, tashin farashin kaya. Kaman a wani ma'auni kuke kallon wannan yanayin?
To abin da gaskiya, mu arewa ko mu da laihinmu mun yi sake. An gina ƙasanmu da railway da menene da kuɗin gyaɗa da auduga da kuza da shanu. Yanzu an kawo na fetur, kudu yake. Shi ne ake muna godogo. Mun zama cima kwance, kaza kaza kaza. Gaskiya ne. Yanzu iyaka je ka ji kwanan nan abin da yake faruwa yanzu. Ai ba wai babu fetur arewa ba. Kila inda an yi abin gaskiya, fetur da yake arewa zai shahi na kudu.
A arewa?
Kwarai. Yanzu haka zamanin Buhari, ni na yi aiki a NNPC, ina darekta na kamfani mai haƙo mai a Benin, National Development Company. Mu 'yan arewa mu huɗu a ciki, Ali Hakim daga Kano da ni da wani Sa'idu, har sakatare na ma ɗan arewa ne. Muna haƙo mai, amma duk yawanci can ne Delta. Na arewa an tabbata akwai shi. Na tuna muna darekta na Maiduguri, ana sare ma mai a wajen Chad. In aka matsa zai iya zama irin na ƙasashen Larabawa. Don wajen Chad da ina suna samun mai. Aka shirya a yi ƙasar Maiduguri. Sai ya zamanto sito da aka yi na drilling equipment a Warri don arewa ba a amfani da su, sai ana kwashe su ana yi na kudu. Ran nan sai muka daina meeting, mu duka 'yan arewa da chairman muka je Warri, muka ce a nuna mana store inda aka ce kayan haƙon mai na Maiduguri area. Aka nuna mu ce a je a yi hayan motoci. Timetable mu ce ba mu tashi nan, duk sai an cika an yi lodi an tafi da shi.
An kwashe kayan.
Sai da aka kwashe duk sannan muka dawo. To abin da ke faruwa yau, zamanin Buhari, wannan kamfani namu mai haƙa mai, aka ce ya komo arewa ya duba. Yanzu a Nasarawa ana haƙon mai. A nan Gombe State ana yi, Nasarawa State da Bauchi, kuma an samu mai. Su DPR ɗin nan, Department of Petroleum Resources ɗin nan, su ne ke abin da ake ce ma upstream. Ka san aikin kashi biyu ne. Akwai upstream operation da downstream. Upstream su ne masu gano shi. A gano a haƙo. Su ko waɗannan masu refinery da abin da nashi.
Komai.
To, su ne an ka ce to su zo kuna da na arewa. To kwanan nan abin da muke ji, ni tuna na bar aikin gwamnati yau shekara 40, sai dai in ji labari. Na ji duk waɗannan wai kuma an kwashe su, an mai da su Legas.
Kuma?
Shi Legas, fetur aka samu Legas? Ai Delta ake samun mai.
Amma ba kwa ganin ƙila Legas ɗin tattalin arzikin yan Najeriya ya ɗan fi tallafawa?
Akwai fa jihar Legas. Ka san ba mai samun kuɗi daga Federation Account irin su. Abin nan, kudu. Har da Legas. Akwai fa jiha ɗaya a kudu, abin take samu yayi na uku ɗin jihohin arewa. Saboda su mai da shi aka godogo. To mu gashi nan amma ba to an ka biɗa ba.
To amma tun da ya kasance ana mana gori da man nan, me yasa mu arewa ba za a dawo a rungumi noman nan ba?
Ami?
A rungumi harkar noma.
Harkar noma?
Tun da ya kasance kudu ana yi wa arewa gorin man.
Ai shi ne nake ce ma ba noma kaɗai ba. Ai in babu zama lafiya ana noma? Baka ji nan arewa sai ka zo gona, 'yan bindiga su ce ma in mun kanka gobe nan za mu kashe ka.
Ka ji labari? Eh?
Na ji.
Wa ya kare lahiyarsu? Gwamnatin ga mai karɓar turiliyan na kuɗin fetur ta zo da gaske an bi da jiragen sama, an zo an san inda suke, a kakkashe su a huta. In gaya ma, yau in an ka kama ɗan Amerika guda a nan, American gama ta ce a bata dama, cikin kwana 3 suna kamo shi, kuma kowa wannan su halaka su ɗauki abinsu. Ka gane? Ba noma ba mu son yi ba. Ko kai yanzu in kana da gona ba ka fara zuwa. Ka gane? To ka je noma an kama ka ai ma yankan rago. Shin ko ba ku jin labarin gaskiya abin da ke faruwa jihohin nan na arewa game da noma? Yadda manoma duk sun gudu sun komo birni. Gwamnati ta kasa kare lahiyarsu. Ɗan sanda da soja, ai shi ma jiki gare yana jin gajiya. Duk aikin 'yan sanda zai komo abin nan. Sojoji amfaninsu in an kawo mana attack da ƙasashen waje su kare mu, ba civilian operation ba. Ai kasawa ya sa har sojoji na tsaron hanyoyi.
Ba aikinsu ba ne.
Ba aikinsu ba ne, aikin 'yan sanda ne da gwamnati. Ba na gaya ma can da ba, ko ka ba mai taɓa ka. In gaya ma, lokacin da sarakuna suna da 'yan sanda, 'yan doka, su ada alƙalai, su ada gidan yari. Ka gane? Wannan abin da aka yi ba wanda ya isa. In yau an ka ce sarkin musulmi ya kira wakilin doka, ya ce na ji ga abin da aka yi, ga abin da aka yi nan. Wakilin doka ya mobilizing. Cikin kwana 7 kana ganin duk an kamo su. A gaya ma uban ƙasa, ya gaya ma hakimai, inda 'yan tauri aka mana abin nan a kamo su. To yanzu sarakuna ba ka da alƙali, ba ka da gidan yari, ba ka da ɗan sanda. Ka san haka ake? Duk kuma na state babu, sai na federal. Shi in na federal kuma ina gaya ma wannan ba zan ɓoye ma ba. Yanzu kamar can da a ce commissioner of police a nan Sokoto ɗan Delta ne, a ce ko wani da commissioner ASP ɗan Enugu ne. Ka san arewa da abin nan. Ni nan na sha in kawo ƙara na ga kaya ɗan poultry a gare ni. Kafin a jima an fara rigima sai a ce ai ɓarawo ya gudu. Wai ya gudu. Cikin report ɗin da muka yi, na gaya ma President Shagari ya naɗa mu, mu shidda, mu je America, Canada, Ingila, Egypt da abin nan India, mu kawo mai yadda za a gyara abubuwa. Cikin recommendation da muka yi, muka ce a yi decentralizing na police. Duk police da ke Sokoto State a ɗauki indigene na Sokoto.
Ya zama 'yan Sokoto ne.
'Yan Sokoto ne. To ku bari a kashe ku. A ba su makamai, wanda a commissioner of police ɗan Sokoto ne, mai bi mai ɗan Sokoto ne, Kebbi ɗan Kebbi ne, Zamfara ɗan Zamfara ne, Kano ɗan Kano ne. Yaranku ku kawo a ba su training, ga bindigogi ku kare lahiyarku.
To yanzu tun da mun ji ƙila halin da ake ciki, a matsayinku na magabata, waɗanne hanyoyi ne kuke gani idan a ɗabbaƙar Najeriya za ta dawo da amsa sunanta na Najeriya irin ta da? Zai ma iya samun mafita akan waɗannan matsalolin?
Mu samu tsarin mulkin Najeriya da ya yi federation. Ka gane? Kowane state an ba su dama ƙarƙashin tsarin mulkin Najeriya su shirya rariyarsu daidai da yadda addininsu, al'adansu ya yi. Wani bai da ikon shi ce bai yadda ba. Kamar na ce ma, duk jihohin da sun ka ƙaddamar da shari'a, kashi 90 ko 95 bisa ɗari musulmi ne. Amma ɗan 5% ɗin waɗanda suka ce ba ku isa ba.
Suka fi rinjaye.
Ku yi watsi da shari'ar nan, kuma aka yi. Ko ka san inda Ake gaya min, tun da ake Najeriya, duk jihohin ga na arewa, mutum guda kaɗai aka yanke ma hannu don sata. Ka san wannan? A Zamfara.
Lokacin Yarima.
Aka zo aka ce baka isa ba. Ya da lauyoyi da waɗanda ba musulmi ba suka yi, da muke mu wani muka zama intimidated. Aka yi watsi da shari'a. Ba inda yan fashi da makami, inda aka zubar da jini, ba ma yanke hannu ba, a kashe ka ko ba a komi.
Don haka dai mafita a ƙaddamar da shari'ar musulunci a jihohin da musulmi ke da rinjaye.
Tilas. Duba abin da amfanin shari'a. Ka gane, mutane wauta gare su, wai da suka yi an ƙaddamar shari'a cikin shekara guda mutum 1000 Sokoto an yanke musu hannu, mutum 1000 Kano an yanke musu hannu, mutum 1000, wai kowa ya zama hannu. Waɗanda ba musulmi ba shirmen da suka nuna kenan. To bari in gaya maka, tambayi ni na fara zuwa hajji 1965.
1965.
Hajjin Sardauna na ƙarshe, shi a hajji na na farko. Na tafi da shi da mutane da matan wasu manyan mutane. Ka gane ko? Har bisa ga yau shekara nawa kenan daga lokacin nan zakwa? Ai ya yi 50.
Ya yi 60 da wani abu.
To duk wanda ka zuwa hajji rona ka tambayi shi a Saudi Arabia ko a Makka ko a Madina ko a Jidda ko ya taɓa ganin mai yankakken hannu?
Haka na nufin ana bin doka kenan.
Ah, inda ka taɓa jin alhajin da ya ce ma, ka ko san alhazai miliyan suka taruwa Arfa. Ɗan Najeriya nawa suka zuwa? Mun saba zuwa a ce Najeriya sun fi kowa alhazai yawa da yawa. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya ce na ga wani da dungu ko da ƙafa an yanke?
Na'am. To mun ji mafita ta farko, ta biyu fa?
Shari'a ai abin da tura ke deterrent, garkuwa ce. Don tsananin tsoron shari'a an sani ba sabo ba mai yin sata.
Na'am. To bayan shari'a fa sai me?
Ha?
Bayan an ƙaddamar da shari'a, wace mafita akwai?
Idan an abin nan, kuɗin gwamnati a koma tsare, sake sarin yadda ake kashe kuɗin gwamnati.
Kaman rabon tattalin arzikin ƙasa kenan.
To ko shi ma yana da abin da za a duba. Don alal misali, mai daga cikin teku, teku ta wace?
Ta Najeriya.
To amma akwai jihohin wai don suna da iyaka da teku, wai duk man da an kashe yabo cikin, wai kuma nasu na sai an ba su rabo mai tsoka. Mu da ana kan tudu ba mu da shi. Na jin ka ce ma ɗan abu ga cokali. Akwai wani da ya abin nan, abin da ya sa nake so ka je ka bincika a baka formula ta rabon dukiyar foreign account, nan da ka san mutanen arewa yasa su ci gaba. Mu ba a zo an ka haƙi fetur namu ba a bamu na can da ake yi, abin da muka samu, mutum state guda na samu na uku ɗin namu. Ɗiban mai cikin teku, Kaduna duk zurfin teku sai an wuce shi da abin haƙo. Can kuma an kai ga teku kuma a huda ƙasa. So kuɗin da aka kashewa ga rijiya guda can arewa an to da yake tudu na gashi, to na aka kila ana rijiya uku ko biyu ko uku. Ka gane nuhi na?
Na gane.
To amma dai can dai ne. Kuma waɗannan da zamanin Buhari aka ce ɗan kamfanin shi namu ya zo Nasarawa State, Bauchi State da Gombe State. A yi haka. Ba dole su komo Abuja. Da nan sai su watsu arewa, Sokoto a ajiye wani team, wajen Borno a ajiye wani team, ko ina a ajiye wani team. Abu guda ne ka son kuma ka ƙara ganewa, wanda ka cutar da arewa. Ƙasar River Niger international river ne. Tun daga can inda ya hito wajen Senegal, ya biyo su Mali, ya biyo Niger, ya biyo Najeriya, kowa na da iko da shi. Yanzu abin da yake faruwa, duk kayan da mutanen arewa ke oda, 'yan kasuwanmu na gine Duk sun port ɗin nan na Lagos, duk nan aka yi ne.
Ta Lagos ake Da kenan za a fito da su ta kogin Niger ɗin.
Abin da ɗaya ya rage kogin Niger, a yi abin da dredging, duk a yashe shi.
A Yayyasa.
Tun daga can Delta har Lakwaja, har Baro, har Yalwa, a cire reren nan, a yaye shi ya yi zurfi. Jirage manya da ɗauke da kayan arewa ba dole ne su sauke Lagos ba, Apapa ko Tin Can Island, su zo na Lakwaja su sauke, su zo na Baro su sauke, su zo na Yawuri su sauke. Ina gaya ma, duk jihohi da su Kano, su Jigawa, su Yobe, ba sai sun ta Lagos ba.
Ta haka ma farashin kaya zai
Kwarai da gaske, za su je Yawuri su kwashi kansu, a yi feeder roads daga Yawuri, hanya ta je har Kano, har Jigawa, har Katsina. Ai ya yi kusa da ka ce Lagos. Kayanka ka je Yawuri port ka. Amma duk sadda ɗan arewa yake mulki, sai a shiga da wannan aiki na yashe kogin Kwara. International waterway ne. In an kai mai zurfi ya isa, manyan jirage sai su to da kayan mutanen arewa, kai har Yamai suna iya Su zo na su ɗauki abinci, ko su ma je can.
amfana da shi.
Amma da wani wanda ba na arewa ya riƙa wannan aikin, an jingine shi. Kamar yadda na hukumar ɗin nan, ko mutanen arewa suna son su yi ta yaya? Ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ne. Ba mu son a ce kowai muna zugawa ne, gaskiya ce. Muna da jan aiki. Yanzu bari in gaya maku wani abu wanda ina ba gwamnatocin jihohin arewa, wani abu wanda ya saba ma musulunci kuma yana raunana ilimi. Yanzu ƙasan nan a primary school sai ka ga makarantu ne da yara maza da mata an game su, ko har su kai senior primary. Sannan duk yan yara ne masu yan shekara 6, 7, 10 ko. Bayan sun girma sun kai secondary ko, an rarraba su. Ba haka ake ba? Makarantar sakandare ta maza daban, ta mata daban. Teachers college na mata daban, na maza daban. Don an gane sannan sun fara wayewa da irin abin da yake gudana, sha'awa na tsakanin mace, sai a raba. Ka gane? To babban kure wanda muka bi system na ƙasashen da ba musulmi ba, wai sai sun ta university ko college of education ko bale, sai a sake game su.
Subhanallah.
Wace ƙazanta ta yi wannan? Da rashin sanin ya kamata, zama irin na dabbobi. Bari in gaya ma abu guda game da wannan. Akwai wani professor da na tambaye shi, na ce university ƙarar nan da ake yi na ana cin zarafin mata, abin nan da haɗuwa da suka yi, yaya za a yi magana? Ya ce ni already zaɓin raina da yake musulmi nike, mai kishin musulunci, mai ganin irin abin da yake faruwa, an ga mai maza da mata ba ni gaskiya ka, in ni shiga aji sai in ce duk mata su komo nan, duk maza su komo nan ɓangare. Ka gane? To kaga in ba kamar irin shi ba, kila nan ga wannan, ga wannan, ga wannan suna Kuma in gaya ma, ko Turawa sun gane cewa ko university da college an kai na mata daban da na maza daban, an samu result mai kyau.
Da ake samun lalacewa.
Matan sai ya kwantar da hankalinsu su yi abin kirki. Duk ƙasashen Larabawa, in gaya ma, ba inda ake wannan ƙazanta. Akwai Kulliyatul Banat, Girls College da university nasu, dokta kike, injiniya kike, ga daban, ga na maza. Mu muna da musulunci kashi 95 cikin 100, a ce ba mu da ikon mu yi wannan.
To daga ƙarshe, menene mafita? Akwai rawar da talakawa da shugabanni za su taka don a gudu tare a kuma tsira tare?
Talaka su zo su faɗi gaskiya. Ai ba wai dai an zaɓi mutum gwamna ba, ko ga mataimakin gwamna, ga permanent secretary, ga kwamishina, shikenan duk ƙasa ta zama tasu. Talaka ba su da ra'ayi, ba su kawo kokensu. Wane ne gwamnati? Wane ne gwamnati?
Al'umma.
In yau duk wanda talaka ya ce, to ni yau ban hita gidana, masu gwamnati su yi, itace za a yi mulki? Ba mutane ba. Me yasa kowa faɗa ya kai samun majority? Ba jama'a ba?
Jama'a.
Ana kyame, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, don mutane su amince. To shi kenan, don ka ci zaɓe, shi kenan aka ce Kadangare ya shiga ruwa ya zama kada.
Sai a ƙyale.
Ko ba karin magana na Hausa ba? Eh?
Haka ne.
Kadangare ya shiga ruwa ya zama kada. Kai da ka je ƙuri'a, kai da ba ka da iko.
To su ta
Gonan ka ma abin nan.
To su ta gehen shugabanni fa?
Eh?
Shugabanni.
Na mi?
Na al'umma.
Eh.
Su wace rawa za su taka na?
Duba, dole talaka mu su gane ba maganar ban kuɗi aka yi ba. In za ka je ƙuri'a, ba wai don wannan biloniya ne ba, ana ba ku menene, a baka mota, a baka wannan kaza, a ba yancinka ne ka sayar. Ka gane? Dama an ce wani abin ne, man ra'a minkumul munkara, duk wani mutum wanda ya ga ana mugun abu cikin al'umma, shi canza shi biyadihi, da hannun shi ko? Ko da ƙarhin to yanzu ba ka da ƙarhin, kai talaka ko? Tunda sai a bubbuge ka, a ɗaure ka. To amma hannunka da me kaka jefa ƙuri'a?
Hannunka.
Kaga in ka so ka canza gwamnati, ai ma mai abin da ka sa ka jefa ƙuri'a ga hannunka. Ka gane? Ba wanda ya isa ya ce samuwa ne. Kana awo, kana ano, wane ne ya cancanta ka sa. An ka ce in ba ka iya faɗin a bari, ka faɗi da baki.
Ko ka ƙi abin a
Shi ma inda bakin ka yi, za a ce ku tsare shi, shi na son shi kawo mana barazana. Na uku an ka ce to sai ka ce to Allah ya isa, Allah ya sauka. To Allah ya isa nan ba ta da daɗi. Ba ka iya faɗi da ƙarfi ka gyara, da baki ma ba ka faɗi, sai Allah ya isa. To ita ce cin mu arewa.
Allah ya isa.
To kai akwai Allah ya isa a ce ko gwamna ya hita ya ce daga nan zai je Abuja by road, ana kai mai barazana, ba a kai mai attack?
Ana kai musu.
Da me yake tahiya?
Jami'an tsaro.
Da jirgin sama ko kuwa?
Saboda fargaba.
Eh?
Fargaba.
Kai inda ka Abuja kana iya da 100,000 na ticket.
Jirgi zan hau.
Eh?
Jirgi zan hau.
Kana da su?
A yan ina da su.
To in baka da su ma?
Mota.
To ya an tare ka bisa hanya, an ka shiga daji da kai.
Allah dai ya tsare.
Allah ya sannan da suka ce ita ta bata hanyoyin mu, in muna gane ya mu gane.
To muna godiya sosai Madawaki bisa tsawon lokacin da aka samu aka ba mu dama muke tattaunawa kan halin da ƙasa take ciki. Muna godiya ƙwarai. To masu kallo, kun dai ji tattaunawa mu da Madawakin Gwandu Alhaji Idris Muhammad Popo, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne, tsohon minista, tsohon malamin makaranta. Ya taka rawa sosai a zamanin zamuna har a wannan lokacin, duka dai domin ci gaban al'umma. Muna fatar za a yi amfani da dukkanin abubuwan da aka ji domin a ɗabbaƙar domin ci gaban Najeriya da ma jiha baki ɗaya. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa wajen samun nasarar wannan shirin, musamman bakon namu Alhaji Idris Muhammad Popo, wato Madawakin Gwandu, da ma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin, sunana Aminu Alhussein Amanawa da na jagoranci shirin nake muku fata alheri. Assalamu alaikum.